والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. وارض الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، عثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وسط الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني على سني سالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقراء فريد داري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعد بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زما na 249 bayan mun ambaci auren sai na Rasulullahi da matayensa, yau za mu shiga zuriyan manzala. Auren manzala sallallahu alaihi wasallama da matayensa mun karanta da kan sai da Khadija ita ce farkon matarsa, ƙarshen matarsa kuma sai da tuna Maimunatu bintu Harisul Hilali. Wa qawluhu wa zuriyatuhu, da faɗinsa da ya ce wa zuriyatu da zuriyan sai na Rasulullahi, wa hum ma tanasalu min Hasanin, su ne wanda aka samu zuriya daga ‘ya'yan Sayyidina Hassan wa Husaini da Sayyidina Husaini radiyallahu anhuma, lal gairu, ba wasu wa'innan ba. Wa kaza ma waladat Fadimatu, haka nan abin da Sayyidatuna Fadima ta haifa min banatin na daga ‘ya'yaye, kulluhunna zuriyatuhu, dukkansu zuriyar manzala ne. Sayyidatuna Fadimatu Zahra ta haifi ‘ya'ya mata kuma da Hassan da Husaini, duk ‘ya'yanta ne. To, wa ƙaulu fadinsa wa ahla baitihi da ahli baitin rasuli sallallahu alaihi wasallam, ahli baitihi, su ahli baiti hum Banu Hashim alal sahi. Kaga alun nan da aka fara faɗa can baya, wanda aka ce to alun da ake nufin Banu Muttalib ne ko Banu Abdulmanafi. Dan Abdulmanafi ta wajen Sayyidina Usman bin Affan shi ma ya haɗu da kakan. Ai duk tsakanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Aliyu duk sun haɗu. Eh, shi kaka na manzala na biyar shi suka haɗu da Sayyidina Abubakar Kilabu. Eh, to haka duk Allah ya jona su ta sama, aka ba wa kowa rabinsa. To, bi ijma'il ummati, ijma'il umma sun tafi akan haka, lam yakhtalif isnani fi annahum alahu, ba samu saɓani ba akan cewa alu sai na Rasulullahi su ne Banu Hashim. Wallazi fa'alahu bi ashabil kasa'i, da wanda aka yi musu lullubi, aka lulluɓe su.
Daga Sayyidatuna Fadima wa Aliyin wa Hassan wa Husaini. Face ma ma'ahum sallallahu alaihi wasallama, duk sun haɗu fi kisayin wahidin, a cikin mayafi ɗaya. Shine wanda nake faɗa, wannan ya faru ne a ɗakin Ummi Salama, ita ce Hindu bintu Abi Umayya bin Mugira al-Makhzumiyya. Wa qala, ya ce, Allahumma ha'ula'i ahla baiti, Allahumma ya Allah, ha'ula'i ahla baiti, wannan su ne ahla baiti, fadahruhum tadhira, ka tsarkake su tsarkakewa. Shine ina ma yuridu lahu an yuzifa ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirkum tadhira. Su ne wanda girgije ya zo ya tsaya kansu, manzala ya lulluɓe su, su ne ake kira ala baiti rasulu sallallahu alaihi wasallam. Hina nazalatul aya, lokacin da aya ta sauka, ba za khasun min khasin li khasin, wannan keɓanta ne na daga keɓantattu cikin keɓantattu, liƙauli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzala fi haula'i hina dakala ala Fadima, lokacin da ya shiga wajen Fadima, wa kana ala hunaka na'imun, a nan gurin akwai dama na gaya mana ɗakin sai da na Fadimatu, gidan sai na Aliyu ba gida ne gidan manzo Allah daban, gidan Annabi Muhammad daban ba, ba haka ba ne, gida ɗaya ne, gida ɗaya ne, amma manzo Allah da sai na Aliyu su ne a cikin gidan. Mashigan gidan manzo Allah ta wajen Babu Jibril ne. To in aka shiga, farkon gurin da ake samu shine ɗakin Sayyidatuna Fadima, shine kuma ɗakin Sayyidi Ali karamallahu wajahu. Cikin gidan su ne ɗakunan ummahatul mu'minin a jere. In aka shiga ga dai gidan yadda ne dan kwatanta, amma kuma ya kwatancin da yi. To nan ne ɗakin Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Hafsat, haka su ɗakin su ke jere. Duk kowace mata ɗakinta ɗaya ne a gidan manzo Allah, ba mai ciki da falo, kowace ɗakin ta ɗaiɗai ne, ummahatul mu'minin. Kuma kowace manzo Allah yana kwana ɗaiɗai ne a ɗakinta. Kowace, sai wanda Saudat ta bawa Sayyidatuna Aisha kyautan kwananta akan duk ranar kwananta, ba sai manzala ya zo wajenta ba, ta barwa sai da Aisha. A nan gefen ɗakin akwai wanda ke kwance, wa Hassan wa Husaini bai ne dai hayal abani. Hassan da Husaini suna gabansa suna wasa. Ƙala laha, sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, innaki wa hazaini, ka gani? Ai wa kana ala hunalika na'iman fi janib baiti, a gefen ɗakin Sayyidatuna Fadima. Amma Sayyidina Aliyu, Sayyidina Hassan da Husaini suna wasa a nan gurin. Sai ya ce innaki wa hazaini wa zalika na'imun ma'i fi darajati fi jannati, da ke da yaran nan guda biyu da wannan mai baccin mai kuna tare da ni fi darajati fil jannati, gunda nake cikin gidan aljanna kuma kuna gurin. Shine riwayan Imam Tirmizi cikin munaqiba na Ahlul Baiti. Walam yakun zalika li ghairihim, a lokacin ba wani, hatta minan nabiyina wal mursalina, Kujeran an yi tahassusi, kaga matsayi ne na hasun lihasin min hasin lihasin. Fa za ta hasisul kasa'i, wannan shine mayafin farko. Wa kaza azwajuhu, haka nan matayensa sallallahu alaihi wasallam, min allati warada fihinna, suna daga cikin matan nan da warada fihinna khidabu tadahiri, su ma tsarkin ya shiga jikinsu. Babu wata mata, duk matar da manzon Allah ya aura ‘yar aljanna ce, duk matar da manzon Allah ya yi dukhuli da ita ‘yar aljanna ce, duka gabaki ɗaya. Eh, saboda ba Allah bai yi shi wani abu ya shafe shi ba. Ina ma yuridullahu an yuzifa ankum rijsa ahlal baiti wa dahirakum tadhira. Kaga ya nisa annabi lastunna ka ahadin, lastunna ka ahadin minan nisa idza taqaytunna. Ka gani wannan sun shiga cikin wannan zubin, shine khaidabu tadhiri bi qawli ta'ala ya nisa annabi, ila akhir la cikin suratul ahzabi sun shiga cikin wannan tsarin. Qauluhu wa ifanihi, da ‘yan wasa, minan nabiyina wa siddiqina, annabawa da siddiƙai, samu fi hazil martabati ikhwanihi, an ambaci manzala a cikin martaba a cikin ‘yan uwansa sallallahu alaihi wasallam wa alaihim da su, lishtiraki ma'ahu, saboda sun yi tarayya tare da shi fi maqami qurbatin, cikin maqamin kusanci, wa huwa maqamun azizu sabul irtiqai, shine maqami wanda yake mai girma mai wuyan hawa, la maqama fihi illa li ahli, ba wanda ya sai doshi wannan gurin sai su. Wa ahluhu, ahlinsa salasu firaq, an raba ahli rasulullahi gida uku ne. Alfarqatul ula, rabuwa na farko, ar-rusulu, manzanni, wa hum ashabun nubuwati tashri'i, su ne wanda aka ba su annabta na shari'a. Wa firqatu saniya, na biyu, humun nabiyuna, su ne annaba alaihi salatu wassalam, wanda ba su isar da manzanci ba. Wai qalu lahum, haka ne firqatu saniya ko, humun nabiyuna alaihi salatu wassalam, yuqalu laha, ana ce mata annabuwa al-mutlaqa, annabta ce tsantsa, annabta ne amma ba irsali, babu tashri'i. Wal firqatu salisa, firqa na uku, humus siddiquna, su ne siddiqai, wa humul ladzina irtafa al-hijabu ana yini qulubihim, su ne wanda aka ɗauke musu hijabi ga zukatansu, babu lullubi a zukatansu, an yi musu kash. Wadalau hadaratul qudusiyya, suna kallon hadaratul qudusiyya bima hiya alaihi, suna ganin duk abin da ke ciki min al-asrari, na daga asararai, wal azwaqi, na daga zauki, wal fuyudi, na daga kwaranyowa, wata jalliyati, da yawan tajalli, wal ulumu, da irin ilimin da ke ciki, wal ma'arifi, da sanin Allah, wal yaqini, da tayqini, wa tauhidi, da tauhidi, wa tajaridi, da tsayaituwa, wa tafridi, da kadaituwa. Wa ma alaihi rabbuna subhanahu wa ta'ala, da abin da Ubangiji ya kiyaye, mimma la tuhidul uqula, wanda hankali baya taba wannan gurin balai kewaye, bi aqalla minhu, mafi karanci, min sifatil azmati, Saboda ga siffan buwaya, wal jalali da jalala, wal izzi da buwaya, wal kamali da kamala, wal kibriyai da kibriya, wa ta'ali da ɗaukaka, wal qudsi da tsarkaka, wal ginan da wadatuwa, wala mahamidi da yabo, kullaha dukkansa. Wasu fatul ƙarami da siffan karamci, wal majidi da ɗaukaka, wa ma ya tafi zalika da abin da zai bi wannan, min alhaƙaƙi na daga haƙiƙa, wadda ƙaƙi da sirar lamari, wa shaƙaƙi da yadda Allah yake tsaga lamarinsa, ila gairi zalika zuwa wani wannan, mimma tashtamilu alaihi hadaratul qudsi, da abin da hadaratul qudsi ta ishtimali min al mukalamati na daga magana, wal muhadasati zance, wal musawarati da hira, wal muladafati da tausasa, wa gaire zalika. Haza wannan ko maqamu siddiqiya, shi bai kai wancan ba. Nubuwa daban, nubuwa da risala ɗaya matakin farko kenan. Nubuwa bigairi risalatin na biyu kenan. Matakin siddiqiya wannan salas firqatin kenan, rabuwa gida uku kenan na cikin firqan. Wa kullu haza dukkan wannan la yasilu ilaihi, babu abin da zai sadu da shi, man ma'ahu misqalan naqiri min matabatil hawa. Duk wanda yake da wannan a cikin kashi uku nan, to babu wani wanda yake da wani rabo na sabon Allah, na bin son zuciya ya shige shi, idan mutum ya kai mahallin sidiqiya kenan. Fala yasilu ilayhi, ba wanda zai zo wannan gurin, illa man tadahhara, sai wanda ya tsarkaka, min mutabati hawahu, daga barin son zuciya, warta ila martabatin salisa, to zai hau martaba na uku, min maratibi salasi, daga cikin martaban nan na uku. Almartabatul ula, martaban farko, martabatul istihtar, shine mutum zai gugu bi zikirin ta'ala, da ambaton Allah, hatta ya kowo sahibi hafiz zuhuli an lakawa ne. Mutum zai gogu da ambaton Allah har zai zamo ya kauce, ya yi wa komi na duniya sallan gawa. Hatta ya kawo sahibi hafiz zuhuli, shine zuhuli, kamar mutum ya shige an lakawa ne, ba shi ba kaunu. Ba shi ba kaunu. Wadumaniyatu bi zikrillah, ya natsu da ambaton Allah, mustagarikan jami'a wuqati, ya shiga da dukkan lokacinsa, dahari dukkan zamaninsa a cikin ambaton Allah. Wa hum awliya'u, su ne waliyi matakin farko. Ma almartabatu sani, in ya zai zamo, zai kuma mahallin siddiqiya kenan. Ma'ana shi siddiqi da zikirin Allah yake fara, da zikirin Allah yake fara, to zai shiga ado, sannan kuma zai kai ga mahallin siddiqiya. Ana tatiyewa ne, aikinka ne yake ƙara ka gaba. Almartabatu saniya, martaba ta biyu, libasul hullatil malikiya, shine za a yi masa ado da tufa na malakiya. Wahiya fauqa hazil martabati, ita take sama da wancan martaban. Wahiya an yattasifu sahiba, shine sahibinta zai kama bi Awal mala'ikati, da irin halaye na mala'iku, min alwudu'i billahi ta'ala, yanda yake shiga cikin lamarin Allah, wal istigraqi fi, da yadda zai kare a cikin lamarin Allah, wa tarku ma jahila, zai bar duk abin da ya jahiltu, min kulli ma wallah, duk abin da bai shafi sanin Allah ba, ba shi ba abu. Wa ihtiraqilu wahami, zai kokona duk wani abu na wahamu, zato, wal hissi da motsi, wal khayal da khayala, ta buzugi hadhihi martabati, ta ƙarƙashin wannan bayyanan wannan hazam, wannan martaban. Wa fiha yatasiful abdu, To da nan, daga nan ne bawa yake samun kusanci ko yake siffantuwa bi awsafi ahlal mala'il a'la, yake da sifa na mala'ul a'la, ya fara shiga halaran rabbul izzati kenan. Wa humul awliya silsu, shi ma wali ne amma yana sama da wancan. Wal martabatu salisa, martaba na uku, wai ya fauqa hazi, ka gani wancan libasul hullatil malakiya ne, to wannan kuma libasul hullatil ilahiyya. To kaga an sa rigan abin da ake buƙata kenan. Wai la tuskar wala tura, ba a iya ambatansa, ba a iya ganinsa, wala ya alamu illa man zaqaha, ba wanda yake saninta sai wanda ya ɗanɗani yaya abin yake. Wa sahibuha, sahibin wannan makamin, huwa allazi yatlaqu alayhi ismu Siddiq, shine ake masa itlaqin sunan siddiqiyya. Fa hiya darbun minan nubuwati, shi wani ɓangare ne na daga annabta, auhiyan nubuwatu, ko kuma shine annabta bi ainiha, da aininta. Wa hum arifuna wa siddiqiyun, su ne arifai, su ake kira siddiqai. Allah majana minhum. To wannan shine maratib salasa. Martaban salasa shine koma martaba na uku, saboda ba annabta ba ne, daga wulaya ne mutum yake samun komi. To wannan hanyar shine kofan shiga hadarar rabbul izzati, ƙofa na shiga kenan. Kowane abu sai ka nema ma'abocin abun. Duk wanda suke cewa za su je sama jannati, ai sai ka nemi malaman hanyar. Ko haka kawai da aka tashi ka tsula tafiya a sama, ko ina akwai hanyar da ake bi. Yawa, ko tashi a jirgin sama hanya ne, eh, hanya ne. Saman tana da hanyoyi, eh, tana da hanyoyi. In kuma aka kauce wa hanyar, to ana samun hatsari. Kuma abin mamaki, Ubangiji ya faɗa, wasu sama'i zatul hubuk, ai zatu duruk ne, sama tana da hanyoyi. Abin mamaki, zaka ga ana karo in wani shiga hanyar wani, ana karo, domin jirage suna gaba da gaba suna karo. Kuma ka san idan mutum ya riga ya tashi aka ɗora shi akan hanyarsa, to tutur sai ya zo sauka wajen ƙasa, a nan ne ake ma dabaru a kore mar komi. Duk jirgin da zai tashi ya zamo ya tashi da wuri saboda ba shi hanya. Saboda in ba haka ba, wani yana zuwa yana riskan wani, shi kuma wancin ya zo da gudu, wannan bai abin da ba, suna karo su ma ƙasa. Kuma sama akwai gargada, gargada sosai, gargada sosai, yadda ka san ka shigo anguwar rogo, ba anguwar rogo ba, irin wannan anguwan sama akwai gargada. Duk mai shiga jirgi ya sani, saboda wannan gajimaren da kake ganin shi a sama kamar dutse ne, kauce mara ake. Akwai wanda ake shigansa dole sai an shige shi, amma in an zo shigansa a wani lokacin sai an ce kowa ya ɗaura belt ɗinsa, saboda in baka ɗaura belt ɗinka ba, in ka dinga tsalle ka shiga gargada kafin ka fito cikin hayyacinka. To haka ne. To amma kaga kowa in bai sani ba aka ce masa zai ce kai haba wannan ƙarya har yana ana mana ƙarya a ce sama ma wannan sama akwai gargada kaman ko an gorogo. Yawa, saboda mutum da bai sani ba bai sani ba. In kuma abin yayi yawa dole sai an kauce mar. Dole za ka ga ana bin gefen abu ne, ba za shige shi gaba da gaba. Allah ke wanda dai bai sani ba ya dinga neman sani. Duk wani abu na ilimi sai an nema yanda abin yake tukuna, abin ya ba da yadda ake ne. Allah ke qauluhu wala man amana bihi, da wanda ya imani da shi, Ma'anahu ardafahum, an yi irdafi ne. Shi irdafi shine kamar mutum ya hau doki ya yi goyo. Wa ardafa ko wa na abi kalkali wa dakhalahum ma sallallahu alaihi wasallama, Allah manzala ya shigar da su fi salati alaihi, cikin salati ga manzala, wa fi himayatihi, da wajen kiyayewansa. Wa ma na ardafahum ma'ahu, an irdafin su tare da manzala, khasun bi hazi salati, wanda zaka ce wa zuriyatu wa irin addu'an nan da ake ana addu'a wa manzala sallallahu alaihi wasallama, a ce Allah kai salati wa manzala sallallahu alaihi wasallama, ko Allah kai salati wa manzala azwaji wa zuriyatu, ko yawa wa wasiddiqina wa shuhada wa salihina, duk an shigar da su. To irin wannan shine yardafin. Wal matsalubu bis salati, abin nema da yin salati a nan, huwa sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah shine. Amma an yi irdafi ne a jona abin da Allah ya yi wa manzo Allah, sauran al'umma su masu amfana. Amma nassin ya zo, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, nassin kenan, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Likulli mawjudin awjadahu Allah, ga dukkan wani samamme wanda Allah ya samar, wal baqi, duk sauran tabi'un lahu, suna bin annabi Muhammad ne. Ba za a fara yin salati ne wa a ce Allahumma salli ala Abubakar misali, ko Allahumma salli ala Sayyidina Musa, ko Allahumma salli ala Sayyidina Ibrahim. A Allahumma salli ala Muhammadin kafin komi taragon a ɗauka. Eh, kowane tarago zai ɗauku ne da ɗaukon salatin annabi. Amma ba haka ba, a rushe yake, babu salati ga Musa, Annabi Musa alaihi ko Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A Allahumma salli ala Muhammadin, yawa Muhammadun, daga sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama shine irdafin komai yake bi bayansa. Zuriyatu, ailatu, ahli baiti, ahli kaza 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 kaza, dukkan maka manzo Allah zai ɗauka. Qalu Allahumma ij'al salatina alaihi maqbulatan la mardudatan, amin. Allah ka sanya wannan salati da damu yau manzo Allah maqbulatun, karbabbiya ce, la mardudatun, ba a kuma daita. Ma'anahu talabal musalli min Allah ta'ala, shi mai salati ya nema daga Allah an ta kuna salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, salatin ta kasance maqbulatun, karbabbiya ce, la mardudatun, ba wanda aka mata raddi ba. Wa maqbulatun, karbabbiya ce, ma dabaka fiha amru shar'i, ma dama yayi mutabaka da horon shari'a zahiran wa batinan, ciki da waje. Wa in kan lisawabi bi qasdi sahibi zalika, wa in kana koda ta kasance lissawabi ga lada bi qasdi sahibiha, da manufan sahibinta wannan, fayya maqbulatun, karbabbiya ce fi hadal babi, a wannan babin. Kuma ta ƙasa duk abin da ya koma baya fiha ciki sahiba an wajeyin min wujuhi shar'i, daga fuska da daga fuskan shari'a, al matluba, abin nema, kanat mardudatun, duk an mai da su. Wa hadha al wajhu al matlub huna, wannan wajahi na abin nema na min qibal shar'i, wajen shari'a, innama huwa fi nafsi, ya kasance ne fi nafsil salati, cikin nafsin salatin, la fi gairi min al'amali, ba cikin wani aiki ba. Wa in kana mahalifan fi gairiha, ko da ya sa ba a cikin waninta, illa salatal fardi, sai dai sallan farilla. Fa shartuha, sharadinta, an taqau ala mutabiqati amr shar'i, da afka cikin dacewan al'amari na shari'a.
Fa in fasadat salatu, idan sallah ta ɓaci, badalatil a'malu, aikin ma ya ɓaci, kullaha allati min jumlatiha, wanda jumlata salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda jumlata salati yau manzala ne. Wal matlub min salati al abdi ala nabi, abin nema na salatin bawa daga manzala, an takuna sadiratin minhu, ta zamo daga wajen bawan ta zo, limtisali amri maulana jalla wala, saboda kwaikwayon abin da Ubangiji ya yi umarni, wata aziman lahu, da girmama, wata aziman li rasulillahi, da girmama ga hadarin Allah, da girmamawa ga hadarin manzo Allah, wa salamatuha min al-ujubi, kuma ya kuɓuta ga barin karkayi salatin kana alajabi, war ya karkayi salatin da niyyar ya wa qu'a bi janabatin, kar ya abku kuma da janaba, wa taldihin bin najasatin, ko da najasa, wa huwa qadarul ma'i, zaka iya samun ruwa ka yi amfani da shi. Suma ma'a hazil umuru, tare da wannan lamarin, hiya sahihatun, ingantacce ne ko da an yi hakan. Wayin ƙasa da biya as-sawabu, in ka yi nufin samun lada, illa anna man ata biha, amma in ka zo da ita ta'ziman lillahi wa li rasulihi, dan girmamawa ga Allah da manzonsa, wa hubban fihi, da so a cikinsa, wa shauqan ilaihi, da neman la da shauƙantuwa zuwa gare shi, lali sawabi, ba dan neman lada ba, fayi a kamalu, ita tafi cika, wa ala, ita tafi ɗaukaka. Kaga duk salati da zaka yi wa manzo Allah, ko duk abin da duk wancan abubuwan zaka kuɓuta, saboda tamsila ne, imtisal amr maulana subhanahu wataala, ya kuɓuta, karka yi ujub, kar ka yi riya, kar ka yi shi kuma da janaba misali, kar ka yi shi a mahallin ƙazaru annajasatu, kana da ikon ka wanke ba ka yi ba. To amma rashin yin ka hakan, ka yi hakan misali, in ka yi shi ko da alajabi ko riya a fa salati wa manzala, ko da janaba ko da menene, in dai kai salati wa manzala ka samu karbuwa, Allah zai ma goma goma. Amma wanne ne yake sama ya zamo kayi shi bila ujubin wala riya'un wala janabatin wala tallihi najasi bin janabati misali, to wannan yafi ya zama hubban wa shauƙan ilaihi la lisawab, ba don neman lada ba, kuma kayi ne don cancanta. Fayya kamar wa'ala shine mafi cika, mafi ɗaukaka. Wadalla haza ala anna fi salati, yana nuni ne ala anna fi salati ma la yaqbalu in waqa'at fiha illatun. Ana ganin cewa ai akwai wanda ba a karɓan dukkansa, bi ma'ana cikakkensa, kamar la salata lijaril masjidi illa fil masjidi. Ai kaga la salata kamilatan, ba wai la salatan gaba ɗaya ba ne. A'a, to kamar haka ne, in dai ka yi inda ka yi haka, to zai zamo ka yi aikin amma kuma an rage maka daraja. Amma in kana son ka samu yardan Allah gaba ɗaya, to ana shine Allahumma ja'al salatuna maqbulatun la mardudatu, shine ma'anar haka. Ba wai akwai salatin da in kai Allah baya karɓa ba, a'a, in ne kai salatin Allah zai karɓa. Eh, Kaga ko da adanin majalisi ne, dan ba kowa ba ne yake iya cika haƙƙin salatin. Qalu Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ali. Allah kai salati wa shugabanmu, majibancin lamarinmu, annabi Muhammadu wa alihi. Taqaddama ma'ana as-salatu alaihi, ai ya gabata an gaya maka ma'anan salati ga manzalla, bi kauniha, kasancewanta tauqifiyatun, an tsaida ita a nan. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi, bi ma'ana Allahumma ij'alhu lana ruhan, Allah ka sanya wannan salatin ya zamo shine ruhinmu. Wal ibatin sirran, Allah ka sanya wannan salatin ya zamo ga ibada mai zamo sirri ne. Talabul musalli min Allah ta'ala, mai salatin ya nemi wannan matsayi a wajen Allah, ya zamo an takuna lahu sallallahu alaihi wasallam ruhan, ya kasance ya zamo ruhi ne ga annabi Muhammadu. Wa kaunu sallallahu alaihi wasallam ruhan, kasancewa manzala ya zamo ruhi ga mutum, fi nafsil amri, cikin kowane numfashi, fi kulli shay'in, da cikin komi, min al'alami, daga alam, hatta la wujuda li shay'in biduni, kar ma mutum ya samu wani ba numfashin annabi a ciki, hatta kafiru, ko har kafiri. Wa hazil martabatul ula lahu, wannan martaban farko ne ga manzala sallallahu alaihi wasallam fil wujudi, cikin samuwa. Wa biha hayatul wujudi, wannan ita ce rayuwar wujudu kullahu, dukansa, fi kulli shay'in, cikin kowane abu, shay'an shay'an, ɗaya bayan ɗaya. Wal martabatu sani, martaba na biyu, fi kauni sallallahu alaihi wasallam ruhun, kasancewa manzala ruhi ne, li jami'il mawjudati, ga dukkan samammu, hasun la aman, wannan akwai keɓanta, ba an mi kowa da kowa ba. Wazi ruhaniyatu, wannan ruhaniya, fi martabatu sani, a wannan martaba ta biyu, sarat bi kulliyatiha, tana zama ne a cikin kulliyata, fi jami'il arifina, a cikin dukkan arifai, wasiddiqina, da siddiƙai, wal aqbadu, da qudubai, wan nabiyina, da annabawa, wal mursalina, da mursalai, wal muqarrabina, da makusanta. Wa hadhihi martabatu lahu, wannan martaban su, wannan martaba na biyu annabawa suke shiga ciki. Allati hiya ruhaniyatu, wannan ruhaniyar manzo Allah ce take shayar da komi. Biha qiyamu dawafil mazkurina, kowanne minal mursalina was siddiqina wal aqdabu was siddiqina wal arifina, gaba ɗaya suna sha ne daga wannan ruhaniyar manzo Allah. Almaskurin bayna yadillahi ta'ala bi tawfiyati huquqihim, ana cika musu haƙƙin su, wa takmilul adabi ma'u, kuma ana cika musu ladabi tare da su. Wal istilaku fi ainil jami'i, kuma duk wani wannan yana halaka cikin ainil jami'i. Wal garqa fi bahri tauhidi, kuma kowa yana samun istigraqi ne cikin kogin nan na kadaituwan Allah. Fahum fi hazal maidan, su a wannan fagen, lillahi billahi fillahi anillahi alallahi. Lillahi suna Allah ne, billahi suna tare da Allah, fillahi a cikin Allah, anillahi ga Allah, alallahi anillahi ga barin Allah, alallahi akan Allah. Munzahuna, sun tsarkaka an gairi wal gairiyati, ba duniya ba lahira. Laisa fi jami'i hawasihim, laisa babu, fi jami'i hawasihim, cikin dukan hawasi wa hamu da tunaninsu, wa tahayulatihim da tahayyuli, wa musakinatum da mazauni, wa mulahazatun da makalla, illallah, sai Allah kawai, wa da shi kadai shine abin kallo. La yahdiru alaihim ghayrillah, babu wani tunani da za su yi in ba na Allah ba, babu. Fiyazal maidan, a wannan fagen, Wa ubira an hazal qalb, to ana kiran wannan zuciyar allazi hazi sifatu, wanda ya zamo siffansa kenan wannan, siffansa kenan wannan abin da muka faɗa, ya zamo lillahi billahi fillahi anillahi alallahi. In ya zamo wannan shine siffar mutum, to ana siffanta shi bil baitul muharrami, shi ake kira da baitul muharrami. Ya harmu ala ghairi llahi dukhulahu, babu wanda zai shiga in ba rabbul izzati ba. Wa hazal qiyamu lahum, tsayuwa wajen su min Allah ta'ala, a wajen min Allah daga Allah, bi sababi ruhaniyatihi, da sababin ruhaniyarsa ne fihim sallallahu alaihi wasallam cikin su. Walau la zalika, da ba dan haka ba, ma malau hazal qiyamu bi, da ba su cika wannan tsayuwan da shi ba. Wa haza, wannan huwa ruhu allazi talabul musalli, shine ruhin da mai neman mai karanta wannan salatin ya nema Allah ya yi masa madadi da wannan ruhin. Laisa ruhul awwali, ba ruhun farko ba, ai can Allahumma ja'alna ruhan shine na farko, wali ibadatina sirran, ka gani sai ce an yakuna lahu sallallahu alaihi wasallama ruhan, to ruhun wa kaunu sallallahu alaihi wasallama ruhu sani fi nafsil amri, shine nafsul amri fi kulli shay min alalamin, ruha ruhan, ruhin farko daban shigansa, ruhi na biyu shigansa kuma daban. Daga nan ne shine bayan Allah sufaye suke fada, ina jin Imam al-Marsi ne ko? Walau hadarat li fi siwaka iradatan ala hadiri sahawan hakamtu bi riddati. Walau hadarat li fi siwaka iradatan, da a zuciyata zan ganna wani bukatan wani abu a wajen wani Allah ba Allah ba, fi siwaka a wajen wani ba Allah ba, iradatan ina neman wani abu, sawan da mantuwa, hakamtu bi riddati, zan ci na yi ridda. Ban taba neman wani abu ba in dai ba wajen Allah ba. To yanda abun yake nufi kenan. Na'am, Allah ka taimake mu. Laisa ruhul awwali allazi huwa am fi kulli shay, ba ruhil farko ba ne. Wa qawluhu wal ibadatina sirran, wal ibadatina, ibada mai zamo yana da sirri. Al muradu bi sirri ha huna, abin da ake nufi da sirri a nan, an yakuna batinan fiha sallallahu alaihi wasallama, baɗinin sa ya kasance liqabulillahi iya Allah ya karɓi aikin, ai alamal aikin. Wasirriyatu, shi sirrin allati minhu sallallahu alaihi wasallama, wanda yake wajen manzo Allah fil amali, wajen aiki, wal ibadati da ibada, an takuna sadiratun min al abdi, aikin ta kasance ta zo ne daga wajen bawa zuwa ga rabbul izzati, amma ta hannun manzon Allah. Wa bi mulazil wasidati, idan mutum ya yi mulahaza da wasida bainallahi wa bainal ibadi, tsakanin bawa da bayi, wal wasidatu, wasidan huwa ma qala shaykh Maulana Abdussalam ibn Mushishi bi qawlihi wa hijabatika azami, wasidan lamarin Allah ga baki ɗaya, duk wani abu ya zo ni ta hannun manzo Allah. Duk wani abu, in an ce wani abu ko menene, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, babu wanda yake da mu'amala direct da rabbul izzati, babu shi, manzo Allah shine. Babu wanda a cikin mala'iku ko a cikin rauhanai ko a cikin jinnu ko a cikin shaidanai ko a cikin mutane wanda yake da direct mu'amala da Rabbul Izzati, babu shi, babu shi. Annabi Muhammadu shine. To wannan sirrin na nasuwan saryanin sayyidul wujudi, wannan sirrin shine wanda gabaki ɗaya yake fita ya koma halaran abdiya. Kowane bawa yana taliki da manzalla, kowane bawa, kowaye, ayyan makana, annabi Muhammadu ne. Babu wanda ya isa ya je wajen Allah sai ta hanyar annabi. Babu kofan shiga wajen Allah sai ta hanyar annabi Muhammadu. Shi kuma manzala sallallahu alaihi wasallama a cikin fuyudatihi, a kujeransa, idan a makami na irin yadda Allah yake wuhubat da wa manzala, idan aka raba matsayi ɗaya gida 1000, kaunu gaba ɗaya, da Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, da jinnu da shaidanu da mutane da dawabu da aljanu da dutsuna da dabbobi da komi, a ɗauki guda ɗaya a ɗora a kansu gabaki ɗaya da su narke fiɗar fata ainihin. Abinda annabi yake ɗauka 1000 guda ɗaya, in aka sa kaunu gabaki ɗaya ba za ta iya ɗauka ba. To ta ina za ta je ta ɗauko wannan taron? Waye yake tunanin zai je wai wajen Rabul Izzati? Illa alwasidatu, shine wasiɗan, shine ma'ana hijabuka al'azamu, shine hijabin Allah al'azamu mafi girma, alƙa'imu laka bayna yadayka, wanda shine yake tare da kai, alƙa'imu bika bayna yadayka. Faman lam yulahiz hazal hijabiyati, duk wanda bai kalli wannan hijabin ba fi amali, cikin aikinsa, kan amaluhu ghairu tamatin, aikinsa ba cikakkiya ba ne. Wal hijabiyatu, hijabin, huwa an yakuna wasilatun bainallahi wa baina ibadi, ita ce tsani tsakanin bayi da Rabbul Izzati. Ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wabtagu ilaihi alwasilatu. Ko a duniya abu uku ne aka ce wasila. Wasila waiman nabiyu, waimal qur'anu, annabin ne dai, waima qudubul asari. Wasila dai in tsani ne a wajen Allah abu uku ne, dole dole abu uku ne: annabiyu, waimal qur'anu, waima kamilul asari. Su ne kaga an yakuna wasilatun bainallahi wa baina ibadi, tsani tsakanin Allah da bayinsa, ya tawassalu bihi jami'ul ibadati ilallahi, ta nan ne kowane ibada take zuwa wajen Allah. Fa za wannan huwa sirrul ibadati, shine sirrin aiki, allazi yuzanu bi qabuliha, wanda aka yi mata izini a karɓe ta. To a nan abin da ake shan muguwar wahala, sallah, wannan sallar da kake gani, annabi Muhammad ne ya fara ta, shine ma'ana sahibul mihrabi. Sallah, wannan sallan a ruhaniya annabi Muhammad shi ya fara yi. Mala'iku ma a wajen annabi suka koya, mala'iku a wajen annabi Muhammad suka koya. To tunda mala'iku a wajen annabi shine Allah ya ce wa in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, ni ne farkon mai ibada.
Farkon wanda ya yi ibada wa Rabbul Izzati Annabi Muhammadu ne. To akwai wata ibada wanda ta fito ba ta nan annabi ba? Saboda haka duk wani mala'ika halittansa kai. Duk wani mala'ika halittansa kai, ba Allah ba ne. Halittan ta fara tajalli ta zahara shine manzo Allah. Saboda haka komi annabi. To in baka fahimci sallah da haka ba, shi yasa duk lokacin da kace Allahu Akbar, kana kwaikwayon annabi Muhammadu ne, amma kana kwaikwayon abin da mala'iku suka kwaikwaya a jikin annabi Muhammadu ne. Tsayuwanka, ruku'unka, ɗagowanka, duk manzo Allah ne ya nuna maka, amma ya fito aka dawo da shi siffa ta jikin mutuntaka na manzo Allah, shine kawai aka gane. To wannan shine sirrin ibada. To shi kansa sirrin ibadan ai hawa hawa ne, sai ka yi mulahaza. In baka yi mulahaza ba, ba za ka iya ganewa ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna duk lokacin da kake neman ka gane, Allah ke cewa laqad kana lakum, laqad kana lakum fi rasulillahi. Annabi aka jona muku. Kana lakum fi rasulillahi, kar kai tsammanin ana magana ne wa mutane kawai, har mala'iku. Laqad kana lakum, lakum ya ce ya kasance gare ku fi rasulillahi akan manzala uswatun hasana, ku yi koyi hasana, ku koyi abu. Kaga manzala yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ganna sallah. Ku zuwa ne manasikakum, aikin ibadan ku da za ku yi na aikin a waje na za ku karɓa. Sai mutane su malaman zahirai sai suka tsaya iya nan, ba su san ko mala'ika ne bai yi sallah irin na annabi Muhammadu ba, Allah ba zai karɓa ba. Ai ya faɗa. Yanzu misali, wallahi masallala, Ubangiji na faɗa, inna lamma dagal ma'u, a fasaranta, inna lamma dagal ma'u hamalnakum fil jariya, hamalnakum fil jariya. Ai magana ce Allah yake da wa. To amma Allah yana magana ne da manzo Allah, amma kuma maganan akan zamanin Annabi Nuhu. Ko? Amma lamma dagal ma'u, lokacin da ruwa ya cika duniya ya hawa sama, shine dagal ma'u. Hamalnakum, sai muka ɗauke ku fil jariya a cikin jirgin ruwa. So aka ɗauka. Kaga malaman zahirai an ɗauki Annabi Nuhu. To kuma Allah ne yake magana da Annabi Muhammadu. Hamallakum, zuriyan Annabi Nuhun ai a cikin samu yake a lokacin, kuma yana cikin jirgin ruwa. Saboda ga karibun kana ganin abun kaman kusa ne, amma Allah sai jefa ka can. Kana ganin abun kaman nesa ne, sai kuma ya dawo da kai kusa. Gwargwadon fahimtanka da Allah ya buɗa ma, gwargwadon yadda manyan bayin Allah suka fahimta. Shi yasa Ƙur'ani sai dai abin da kawai aka gani. Allah yake. Amma dole Annabi Muhammadu kowane sirri Annabi Muhammadu da zaka kalla. Kowanne Annabi Muhammadu da ka duba. In ka duba ka leƙa ka ga baka gan shi ba, to an shiga garari. Duk wani aiki na ibada Annabi Muhammad da ka kalla a cikin aiki, domin sariyani fi kulli shay'in ne. Allah ya rufa asiri. Ha, za mu tsaya nan. Allah ya kai mu ran Monday, muna cikin rayayyu, albarka annabi.
Allah taimaka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار الذي صلاة تملأ لا زال ولا أبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان يا عين يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. نعم.